To madalla masu sauraron shirin Kaddara ko Ganganci, Asma'un Kanawan Dabo, Baby Nice taku a ta garin Madobi, ta garin Sokoto, ta garin Hadeja. Kai tsaye gashi mun dawo tare da bazawara mai burin ilimi, wadda kuma mun ji yadda labarin ta yake ta tafiya. Mun ji aure na ɗaya, ga aure na biyu, inda muka ji inda ta nemi shawararsa cewa za ta ci gaba da shayar da 'yar ƙanwarta wadda ta rasu, bayan ta fara shayar da ita a zaman makoki ba tare da ta sanar da shi ba. Kuma lokacin da ta gaya mishi sai ya shiru, bai ce komai ba. Mu ma lokaci ya cin mana. To yanzu ya ake ciki, me ya ce miki daga baya?
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Aminu alaikum assalam wa rahmatullah.
To da wannan ya shiru a gaban iyayen na bai ce komai ba sai ya tafi. Sai bai zo ya ce eh ba, bai zo ya ce a'a ba. Na ci gaba da faɗawa cikin matsaloli daban-daban na rayuwa. Ga 'ya'ya biyu, ina zaune a gidan wana, ga ba wani kyakkyawan magana wacce zan fahimta cewa ni mata aure ce ko bazawara ce.
Wanka kika zo gida ko me?
A'a, da 'ya'ya biyun da nasan da marainiyar.
Duk a gidan nasa?
Ba shiru ba, bai ce musu komai ba, sai ya amsa zan tafi ba.
Na gane.
Ko biki gane ba?
Na gane.
To dole ai to daga gidan makokin sai na dacen gidan dan uwan na zauna da 'ya'ya biyun.
To fa.
Na ci gaba da renansu, suka zama kamar tagwaye. Ina ta renansu, ina ta renansu, ni bai ce min komai ba.
Bai ce kuma ki tafi gida ba.
Bai ce a'a, ai ina gidan, bai ce in dawo gidansa ba.
Shine ai nace bai ce ki koma gidansa ba.
Eh, bai ce ba. To can kuma da Allah subhanahu wataala ibada iko sai izo ice ya yadda. To da ice ya yadda, sai su magabata sai suka ce ai tunda daga farko ice bai yadda ba. To ai shi haƙuri shine haƙurin farko. Tunda ice bai yadda ba, to haƙiƙa yayi niyyar zai cutar da wannan yarinya ne.
Suka ce.
Suka ce. Da haka aka zauna aka ce to gaskiya ba zan koma ba. Idan har na kuskura na ajiye wannan marainiya na koma, to ba su ne.
Suka ce su kuma.
Eh.
Me ya ja haka ne?
To a lokacin na ci rayuwa inda ma Allah ya taimake ni, ƙalubale da baƙin ciki yake min tsanani, ita uwar gidan wannan yayana tana ƙaunata. Sai ta zama kamar ma ita ce yattawa, amma wulaƙancin mata daban-daban sai da ba wanda ban gani ba. Wani lokacin ana a yi abu ma a watsa maka, baka da damar ka yi magana.
Kamar su waye suke yawa?
Kamar su ɗaiɗaikun matan wannawa.
Na gane.
Kuma shi wana yana da zafi. Idan na kuskura na buɗe baki na ce masa matarsa ta min abu, za ta iya fuskantar ɓacin rai. To saboda haka na sha ƙalubale sosai da abubuwa. Akwai abu guda ɗaya wallahi wanda a rayuwata ba zan manta ba. Abin kwa da ba zan manta ba a rayuwata shine wata rana sai ɗakin da muke ciki sai irin tururuwa ta ciko shi ɗin nan da damina. To ita kuma Allah da ikonsa ƙaddararsa, shi wana yana ɗakin ita wannan masoyiyar ta uwar gidansa. To kuma ba gurin da zan wannan, to ita wannan amarya tasa. Wallahi sai ta kulle ƙofar ta ta ji kuma gashi ana ruwa sai da irin yip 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 yip. Wallahi haka na fito da yaran nan. Tunda ciki da falon gaba ɗaya duk tururuwa.
Ta eh.
Tsakar gida irin kin san ruwan nan lif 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 da ake, wallahi a haka muka kwana ni da yaran nan.
Da ruwa.
A cikin da ta ji ni sai ta rufe ƙofar ta. Lokacin da wana na ji motsinsa zai fito sai ne zumbur na tafi ɗakin na je na tsaya.
Mai tururuwa.
Eh, saboda me? Kada ya fuskanci ga abin da matarsa ta yi min. To na fuskanci ƙalubale da baƙin ciki a wannan zaman sosai.
A zaman nan. Lokacin ba a koma wancan gidan ba aka ƙi kika zama nan.
Ina ba a koma ba, ai ce masa aka yi ba za a koma ba. To shikenan lokacin da Allah subhanahu wata'ala isa yaronsa ya isa yayi, tunda tsakanin su wata 3. Lokacin da yar uwata ta mutu shi na watansa 6, ita kuma watanta 3.
Haka.
To lokacin da izo karɓar ɗan da aka yaye shi, ya karɓe shi kuma sai ya ce to gashi ba a san abin da gaba za ta haifa ba. To kin ji shi kuma sanadiyar mutuwar ƙanwata sanadiyar aurena. Wannan shine na ukun ba kenan.
Ikon Allah. Shi kuma na uku. Kin gani shi kuma shine kaddara.
Shi kuma shine
Domin shayarwar da kika zo kika ɗauko kika yi shine.
Yawwa.
To sai kuma wace turka-turka aka tafi mun ji aure na uku.
Turka-turka yanzu zaki ji kusan in ce yanzu ne zan faɗa kuma ganganci. Tunda ƙulal haqqu ala nafsik, ka faɗi gaskiya ko akan kanka.
Gaskiya ne.
Duk abin da ya faru ka faɗa, Allah shi ne yake jin ka yake ganin ka, kuma Allah zai tsaye da kai ranar sakamako, ranar tubular sara'ir. In na yi ƙarya ma Allah zai yi wannan, ba zan kare kaina ba. To ana cikin wannan turka-turka na zo sai na yaye shi nawa. Ita kuma muna nan muna nan, to sai lokacin da ta yi wata 15 sai ne wani irin zazzaɓi na typhoid. Wanda wallahi sai da ko iya ɗaga kaina gashi komai dare ina jin motsi, amma sai a zaci bacci nake.
Saboda tsabar
Saboda tsabar kai ko iya buɗe ido na ba ne sai dai kiga hawaye. To da mahaifiyata aka kai na asibiti dai da ɗan uwana ma baya nan saboda yana da ɗan wadata abin hannunsa. Aka ɗauke ni kai ni asibiti aka to a wannan lokacin sai mahaifiyata sannan bata rasu ba. Sai ta zo sai ta ga ai halin da ake ciki, to ta ce to wannan yarinya tunda ta yi 15 in tafi da ita mana, tunda ba ta da lafiya, ita kanta ba abin da take iya yi wa kanta, komai sai dai a yi mata. Shine mahaifiyata sai ta tafi da ita. Ita wannan baiwar Allah matar wana sai da ta yi min abin da har mutum ba zan manta ba. Allah Ubangiji bani yanda zan yi in kai matan nan maka. Shine nake ganin kaman zan mata abin da ko ban biya ta ba dai za ta ji daɗi.
Wanda kin Kin za ta ji daɗi.
Wallahi a sai da a wannan lokacin yanayinmu na mata na wata haka za ta ɗauke ni ta kai ni banɗaki ta yi min wanka. Ta cire abin da yake jikina, ta canja min wani, ta wanke, ta shanya, ta kama wani, ta shimfiɗe ni. Dan Allah in ban da uwar kawa zai maka wannan.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Wannan gaskiya ne.
To ina nan ɗaya a gida, to shi kuma gaskiya wana mai tsanani ne. Ba irin zaman gidan kakata ba ne. Ko soro gaskiya baya bari ka je.
Wato ba zama ba goyon kaka ba ne.
Yawwa eh, baya bari na in je ko ina, to sai maƙotansu. Sai aka yi mutuwa. Da aka yi mutuwa sai na ce masa dan Allah ya zalle ka gaisuwa, ashe a nan kaddarar take.
To fa.
Sai na fito. To ban ɓoye miki ba, dama na gaya miki ni ƴar gayu ce lamba ɗaya.
A'a kin dai gayan shi wancan ɗan gayu.
Ani ɗin, To ai ni ɗin ma haka.
To ai ni
Na sha lalle na in gaya miki, sannan ban wai zama ko in ce sayyadar ko malamar da ake kira ba, na sha kitso na skin ya zubo ga ƙunshi ko ina, sannan ba ni ba safa ba a fara sa su ba. Sai Haba wa ina ɗawisun.
Lokacin da kina nice ɗin ki kenan. Ɗawisuwa.
To shikenan sai da na je na shiga gidan na fito, ashe ƙaddarar ta afko, shi kanin wanda aka tesa da mutu ya kyallara ido ya gano.
Ya kyallaro ɗawisu.
Yau ya gano yar gayo. Shikenan sai na shiga gida. Ta wannan wacce ɗanta ya mutu bayan bakwai sai ta aiko ta ce wai dan Allah yaya na tana nema na. Au tana nema na, sai na ce a faɗa wa yaya. A faɗa wa yaya.
Tunda kin sai yana da zafi.
Na ce gaskiya. To shine sai aka zo sai aka ce wani, sai ce nan, sai aka ce wai wance ta ce wai wance ta zo. Shikenan sai na fito sai na zo. Sai da na zo na je sai ta ce min ai kanin mijinmu ne ya kyallara ido ice ya ganki yana son ki. Sai na ce kin gani kuma ban san shi ba. Sai take irin koɗa shi ɗin nan.
A eh.
Sai na ce to kawai ki bari mama na Allah mun tuba i bari ya zo.
Ya zo tukunna kafin
To shikenan sai na ce amma ina tsoron yaya. Kafin ya zo A gaya wa yaya.
a ga yaya.
Shikenan to kuma tunda duk unguwa ɗaya ne, shi ma dai ba abokinsa ba ne, amma akwai alaƙa ta makotaka tsakanin wansa da shi, kin ga ana gaisa.
Ana ji
Sai aka ce to iso. To a lokacin ba zan manta ba, mun yi irin san waƙoƙin Indiya ne da wata ƙawata a wancan shekaran, saboda yawanci idan aka yi Indiya za mu zauna mu ƙarewa rawar kallo. To ita ce take fitowa a jarumi, ni kuma sai in fito a jaruma. Haka sai mu zauna tana yin abin da yake
Wato ke karishima, ita kuma sai ta fito a kamar Sony.
Ina lokacin ki ce min dubiya ma da Sony ɗin.
To ai ban san su ba ne ni ban san.
To shikenan dan ba zan manta ba saboda san wannan akwai wata waƙa da aka yi da kin san muna yin waƙoƙin yaban shugaba, akwai wacce ta shige min rai, dole sai da na juya ta ta koma ta yabo, na samu salama a raina. Maimakon in yi waccan sai in ci gaba da ta yin yabo ɗin.
Dawa bi kuke kenan sai ku koyi rawar.
Eh, sai mu bi so idan ta zo ita sai mu dinga yi, in muka kunna sai ta dinga yi nima in dinga yi, sai ta dinga yi nima in dinga yi, mu gama abun mu dai cikin dai muna dai irin.
Wace waƙa ce wannan?
To sai da zan iya faɗa.
A'a, me zai hana mana? To duk ba a cikin
irin wannan waje ake cewa sa samandar da fice fice a gai. To ita ce, to idan ta tashi ita sai ta Yauwa, to ita sai ta fito a sone, ni kuma sai in fito.
Bishuwatumar, bishuwatumar.
Sai to duk yawancin ai haka muka dinga yi a wannan dai canza amanin. To muna cikin wannan abin da muka saba ne da wannan ƙawata, tunda 'ya'yan ƙawata ma an ba An ba su labari, kin gane?
Ana kan mamin ke.
Sai 'ya'yan wana da matan ita wannan uwar gida, amma fa sai A'a, kawai 'ya'yan gida, tunda kin ga ita mai haƙuri ce, amma yayan mu ya fice.
Zuwa ake a tare a kalli.
Sai mu ci karan mu ba babbaka kafin shi yayan namu ya dawo.
A nan Na gane. Ya dawo.
Idan yayan namu ya dawo, to dama komai za a nutsu, kowa ya nutsu da a kama wannan. To shikenan, muna cikin wannan dai abin da muka saba, sai aka ce wai ana sallama da ni. Shikenan, sai to duk sunan mu ɗaya. Sai na hankaɗa ta, na ce wallahi ke ake kira. Sai ta ce ke ake kira. Sai haka to da ake talikanci haka dai muna yi dai haka, da ike tana da barkwanci ina da barkwanci, tana tura ni ina tura ta, sai muka yi tiras gaba ɗaya ni da shi. Sai ce sai dan yi haka, dan yi wani murmushi irin na mazan nan, su dan fito ka san sun je maka ko biki gane ba.
Irin alaƙar maka kenan.
Sai ce jimena, irin haka ɗin nan inuna ne. Sai kuma Eh, jimena, eh, irin jimena, ai shi kuma irin dan iyayin nan ne haka.
Hada wani larabci? Kamar larabci? Ke da Allah na
Yawwa, jimena. Haka sai na ce, sai ta tankaɗa ni, ta ce dama gurin ki aka zo. To auren aka yi, amma ba shekaru har a sannan. Ina jin a lokacin ban fi shekara 20 ba har a sannan. Shikenan izo dai izo ya gama magana ita shine sai da na koma sai take cewa dama na ce gurin ki aka zo. To shi gaskiya na ɗan gara shi.
Na gane.
Kafin na wannan kawai a lokacin sai shi ya fito mun irin da so mai ƙarfi.
Na gane.
Irin ko ta yaushe zai zo wannan, sai kuma ni sai idan yana magana irin sai na basar ɗin nan in ta yi dai gaskiya ina jin an ɗibi watanni kafin in bashi shi kuma to ya ga guri.
Da manaci. Kina ta shashare
To shine kin san wana ba wasa, kuma fa ina son sa.
Eh, kina ɗan dai kin ga irin ya fi damuwa ne.
Eh, ina son shi. Eh, amma kawai dai Eh, ya damu. To ni kuma sai nake so in nuna in ga irin tsananin wannan soyayya da ike min. To daga ƙarshe kin san wana ba wasa. Ke wance, sai na ce ya kuke ciki da wani? Sai na ce cayi zai ma magana irin a tsorace, bai face zai mar magana ba. To me zan ce mar? Cayi zai maka magana. To shikenan da izo sai ice ta ce za mu yi magana. A taƙaice dai sai aka yi komai, sai Allahu akbar. Da aka je waccan soyayyar ta murgayi, ƙudurar Allah, sai na same ta kuma a nan ma.
Ai, wace ta marga wannan su tsoho?
Yawwa, na wajena.
Ɗawisu na
Na wajena, yawwa. To ita kuma na tadda wata a gidan.
To ba ke kaɗai ba.
Ba ni kaɗai ba ce, na tadda uwar gidansa. To wallahi sai da kanta muna nan ana soyayya, ana zaman lafiya, ana menene, saboda ni a rayuwata dama ni ba na son rayuwa miji da mata ai ta faɗan nan, ai zage-zage, wai kuma a zo a shirya. Abin mamaki yake bani, a ci mutuncin juna.
Irin cin mutunci.
Cin mutunci, ta zage shi, i zage shi, ai kaca-kaca, kuma sai kiga an jima kamar ba ai ba.
Haka suka yi su?
A'a, na ce wasu sai kiga suna yin haka.
Na gane.
To ni kuma Allah ɗaya bai kaddara mun wannan ba. To ita wannan abin da nake irin kwarkwasa, kisisi na ado, kisa, menene.
Kike. Kisa kamar wace ke?
A kisa wata ba sai da kuma sai na faɗa miki kisa kina mace.
A'a, to ai kin ga yanzu kin manta a ciki sai kiga wata ta zo tana sono ɗalibai suna zuwa gurin ki ji mace ga abin da ya kamata ta kasa yi.
To menene?
To kin ga kamata ki ɗan fito.
A wace kisa wata abu Kisa kisisi na irin ki abin farko ai kafin ma ya kamata ki kula da cewa wai shi wannan ga me ifi karkata.
Na gane.
Wai me ya fi so?
Me ya fi so?
Wai me zan in burge shi wajen ma'amala, wajen girki, wajen kwalliya, wajen dress. Duk in kika gama haddace wannan, to ai an so wajen.
Shi yanzu kamar naki gogan naki, kamar to ne ɓangare ne kika fahimci shi halin sa?
Shi wannan na hudun gaskiya mutum ne mai son kwalliya.
Na gane, na mutum ga a labarin da gaba mutum ɗan ɗana kwalliya kin wuce kyallaro ya gani.
Bayan yana son kwalliya kuma yana son mace mai gashi.
To
Yawwa, kin gan shi dai, ai gashi na kulle shi
a na gani dai a cikin ɗan kwali.
A to bari in fito gashi.
A to ai sai da
Na naɗe shi na tusha shi a ake san boyewa kuma yanzu ba mun sa niqab da hijab ba.
To wannan duni ne, to shikenan dai.
Yawwa.
Mu ci gaba dai.
Sannan kuma idan miji ya zo irin ki tafi ɗin nan.
Musamman Allah baki irin welcome da bye bye ɗin nan, ai ba a waje zai yi amfani ba.
Haka.
Ki taho ki tari mutum kina rangwada ki karɓi kayan hannunsa, ba ja kika kisa ba.
Gaskiya ne. Haka yake.
Idan ya zo ya zauna yana zama abin da wannan kakattawa take gayan.
Mm.
Idan mijinki ya zo ya zauna, idan yana son ko ya bai ce karuwa ba, ɗauko ruwa ki ajiye masa. Idan ya sha shi kenan, in bai sha ba ki ɗauke abinki.
Mm.
Take gaya mana su a lokacin su aka ɗan samo ƴan robar ka haka da ɗan ruwa ka ɗan wanke wa mutum ƙafafuwa saboda ɗan dattin nan da izo da shi. Eh mana, eh ƙafa.
Ƙafa. Mm.
To sannan kuma kai masa sannu da zuwa. To shi ma kuma inda yake son gayan yana gayo.
Mm.
To dama in ya fice kasuwa baya da sai magarba.
Haka. Mm.
To idan ya zo aka wuce zai dama already ruwan wankansa yana nan. Idan ya je a dama in ba girkin ka ba ina ruwanka da mutum.
Idan girkin ki ne kenan?
Ai ni ina da wata ɗabi'a sai da duk ran da ba girki na ba wallahi san gani na ike.
Mm.
Allah ba na fitowa sai an ce fito mu karya.
Saboda kan ma wani abu ya
Saboda kawai saboda ni idan da ba girki na ba tunda da komai da toilet da komai a cikin ɗaki na gama komai na fito in yi san in yi wanka na in yi komai in me ma zan yi ina daga ciki in na gama in Qur'ani na zan ɗauko in karanta in ma me zan sai dai an kwankwasa ƙofa an ce fito mu karya.
Mm.
To wannan abubuwa suka dinga damanta.
Amma misali kamar irin wata kissa da kike faɗi da kwaina ne da wa a cikin ɗaki ake yin ta ko a waje?
Na'am, na'am. A gidanmu a gidanmu fa mu kaɗai ne daga ni ai kuma ni bana son satar amsa.
Za ki iya yin ta a waje? Na gane. To ai dama so muke, ai dama so muke miji.
Ya za a yi na yi abu da a'a a'a to a waje gurin wa a'a ai ni a ƙa'ida ni ban yarda da satar amsa ba.
Mata ya kamata a ce su yi a waje, kusa da kishiyar tasu a ɗaka ake kenan. Haka. Mm.
Ba ruwana da ke ba ruwanki da ni.
Mm.
Wallahi ba ruwana da ke ba zan kula da abin da kike ba. To ni ma ƙyale ni dai ƙyale ni da abina kuma wallahi ba zan shiga haƙƙinki ba.
Ki dai ki ƙwaci kanki kenan. Mm.
Babu ruwana iya dai wannan kwanakin da Allah i bani to ni shine a nan zan dage zantse in yi abina.
A nan za ki zage dantse. Mm.
To ita kuma wannan abubuwan da take gani dai da wata walwala da wani sabon nishaɗi har wani saje ne sabo isa ke kwanta masa eh na samun kwanciyar hankali.
Shi gayan naki. Mm. To amma misali da alama waɗannan abubuwan da ke mun jikin ce ke ba kya son satar amsa.
Na'am, na'am, na'am.
Ta san kina wasu ɗan abubuwa ne a ciki ko kuma kawai?
Ai dole ne gida fa mu biyu ne daga ni sai ita sai 'yan yaranta guda biyu wanda har yanzu babban su uwa ya ɗauke ni.
Na gane. Mm. Na gane. Mm.
Allah ya masa albarka.
Allah sarki. Amin amin.
To wannan abubuwa ai dole kamar yanzu misali na yo kwalliya daga ɗakina zan fice ɗakina ne a ciki dole za ta ga yadda zan fice kuma ya fito tsakar gida haka muna magana za ta ga ta yanayin yadda nake girgiza jiki da karkaɗa idanuwa da su ai duk za ta gani kuma wani abun kuma ai sai kai da mutum.
Mm. Mm. Duk kina yi kenan. Na gane duk kina yi kenan a tsakar gida ma in ta kama.
Yawwa a dole za ta gani in ta kama ai dole ne.
Dan yi masa ɗan fari haka.
Yawwa kamar idan sai ce ka je ka ɗauko ka juya baya ai kin san da salon takun da zaki wa mutum.
A haɗa salon takun baya kenan.
A'a to taku kuma takun tafiya unguwa shi ake wa miji?
Ba na bargazozo ba kenan.
A'a ba ai takun miji daban takun da zaki wa miji.
Na'am. Haka.
To haka aka dai rayuwa take tafiya sai ta nuna duniyan nan ita kam wannan abu yayi mata bakin ciki ba za ta iya zama ba wallahi kuma ba mu taɓa shiga haƙƙinta ba.
Eh. Mm. Mm. Da wannan abu. Mm.
Ke bar rage mata da wahala da gumi ta gumi a biye abu ba zan taɓa manta ba wata rana ƙarfe 2 dare ta zo ta buga ƙofa.
Ta. Taki.
Eh ɗakinsa muna ɗaki eh sai ta zo da ɗanta wanda take shayarwa.
Mm. Kuna ɗaka? Oh, ɗakin, kuna ɗakinsa. Mm.
Wane ya yi irin biris ɗin na ce ka amsa ai uwar gida ce.
Mm.
Ya ce daɗi na da ke kenan na ce ka amsa ya ƙi magana sai na fito irin da kin san dai bacci ake yi.
Mm. Ke da yanayin kika fito ke?
Na buɗe ƙofa eh ai kin san mace ta gari ai tana sa sleeping dress in za ta kwanta. Ai kayan bacci ma eh mana me amfanin to wa zaki sawa me amfanin zuba su a lefe.
Shi ne mace ta gari kenan? Mm. Wato wannan abin ranar su ce kenan.
A in zaki kwanta ki wanka ki shafa turaren ki dan humra na jiki ki dan ɗau kayan ki ki zuba na kwanciya ai na musamman ne su kayan bacci.
Mm. A haka kika fito kenan.
Eh na buɗe mata ƙofa na ce anti yaya anti nake ce mata wallahi wane ne ya ki bacci ya hana ni bacci sai na ce ba ni shi.
Ta.
Nono fa take bashi.
Mm.
Sai ta yi sauraro sai ta miƙo min shi. Ɗan albarkan nan da na ce Allah masa albarka ya mai da ni uwa. Na shimfiɗe shi ne masa tofi abba bai farka ba.
Mm. Aina a cikin a ɗakin naku?
A ɗakin.
Mm.
Ya ci baccinsa. Gadan hankali kwance.
Da miƙo muku shi aka kenan.
Eh tana tunanin ko zai hana ni hutawa.
Haka.
To shi kuma ɗa sai Allah ya sa nutsuwa a wannan lokacin ba zan manta ba. Don haka ake cewa iyaye su dinga yin abubuwan da ya kamata da wannan yaro da ya sa wai sai suke gwada abin da muke ne da babansa na tsakar gida. Kawai sai abu ne mai kyau.
Eh.
Kawai ran nan ina zaune kafin mahaifinsu ya shigo ita babbar yanzu ma an mata aure ta haihu sai ta yi wani irin ɗauri irin ɗaurin da nake sai ta je ta samo abin masara irin ganyen nan sai ta zuba a Nan wai ta zubo da gashi.
Eh. Ta. Eh. Da gashi ganyen wata.
Kin gane ne?
Na gane. Suna yara ke.
Suna yara, sannan suna hannuna.
Na gane.
Shikenan sai ta zo ta kan benci inda nake zama.
Ta.
Sai wai ashe sun shirya, wai ita ce ni shine baba.
Ikon
Shikenan sai shi kuma ita kasan kasan gana, assalamu alaikum.
In ji shi.
Eh, in ji shi kanan.
Eh.
Sai wanda aka kama shi ɗin nan.
Eh.
Sai cewa ta alaikan salamu sannu da zuwa wane, da yake da Larabci nake kiran sunansa. To sai ta kira shi A'a, kuma
Ya kike cewa? A to ai duk haka ne da zan sai mu ji ni ma ya sani ko nika gaya na.
Ina faɗa sunansa duk duniya ta san shi ne.
A to mu ji.
Sunan da nake kiransa no one but me.
Haka ne.
Ni kaɗai ce nake gaya masa wannan suna.
Na suna.
Amma ina faɗa an sani. Kin ga kuma shikenan sai zo sai yi sallama.
To mu je zuwa, shi kenan ba
Da yi sallama ita ta faɗi lakanin da nake wa mahaifin nasu, tunda da sunan ita ɗin nake haɗawa. Shikenan sai zo sai izo na sai wai kuma sai izo sai ina sai ike haka da fakan baby baby, wai ni wai yake buga wai ni ce, wai babansa yana ce min baby baby.
Eh, shi ma Kallon su.
Duk fa ina zaune ina kallon su. Can shikenan sai i zauna sai ya haka, kin san abin da ya watsa gayyar, sai ya hankaɗa ta. A'a, sai ya ce to ya ɓaci kawo min luwa ba. To anan sai fim ɗin sai ya ƙare.
Sai fim ɗin su ya ƙare su.
Sai na ji ne shiru, ina zaune ina kallon su, sun so ni na so su. To a taƙaice dai mahaifiyarsu wannan abin sai ya ɗaga mata hankali, sai ta ce ita lallai sai an rabu, sun rabu da mijin.
Da mijin.
Saboda wai kisa da kisisi na da menene na yayi yawa, ita kuma wai haushi take ji kuma wai ba za ta iya.
Maimakon ta yi ƙara ƙaimi.
A wannan lokacin ta tafi gida. Da ta tafi gida, abin da zai baki mamaki, wai ni aka yi kira shaida.
To, kafin ki shaida mu ma kuma lokaci ya shaida mana, sai dai a haɗa shiri na gaba. Masala.